To a gasar ta zakarin nahiyar Turai wadda za a buga wasan gabda na kusa da na ƙarshe, wato kwata final kenan, wacce za a fafata a gobe Talata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wasan da ake ganin shine wasa mafi ɗaukar hankali a gobe Talatar. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta fafata ita ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Shi ma wasa ne wanda zai ɗauki hankalin duniya a gasar ta zakarin nahiyar Turai a kwata final. A ran Laraba kuwa akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ranar Larabar. A daren yau Litinin kuwa a gasar Serie A ɗin ƙasar Italiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Idan muka je kasuwar cinikayyar 'yan wasa kuwa, Manchester United ta ƙara ɗamara akan zawarcin matashin ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona, Miguel Gutierrez. Kuma tana sa ran yin galaba a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen sayan ɗan bayan ɗan Sifaniya mai shekaru 22 a bazarar nan. Ita ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na sa ido akan ɗan wasan tsakiya na River Plate Franco, wato Mastantuono, ɗan Argentina mai shekaru 16, wanda Chelsea da Paris Saint-Germain ke sa ido akan ɗan wasan. Ita ma dai Barcelona da Manchester City na sha'awar ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate, wanda kwantiragin sa ya tanadi sayar da shi a kan euro miliyan 45. Manchester United din ta tuntuɓi Palmeiras a kan matashin ɗan wasanta na gaba Tials ɗan Brazil, wanda ke da shekaru 19, wanda har yanzu bai ma fara buga wasan su na farko ba a babbar tawagar ƙungiyar. Ƙungiyoyin Bundesliga na sha'awar sayan dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Troy Parrott, wanda ke jamhuriyar Ireland, wanda a kakar nan yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Excelsior ta ƙasar Holland. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta cimma yarjejeniya ta baka da Thiago Motta akan kocin na Bologna ya zama sabon kocin ta. Kuma ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Bologna Louis Ferguson na Scotland kila bishi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin. A ƙarshe ɗan wasan gaba na gefe na Italiya Nicolo Zaniolo na son komawa gasar Serie A idan yarjejeniyar aransa daga Galatasaray zuwa Aston Villa ta ƙare a kakar bazarar nan. Kuma tuni Fiorentina da Napoli suka yi magana akan ɗan wasan wanda ya shahara a halin yanzu. Amma Wakili Shanono, Premier Radio.